Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 29. Gaskiya ta yi halinta. Rahina Muntari da Humaira Yusuf, waɗanda kwanakin baya ake tunanin sace su aka yi, a yanzu gaskiya ta yi halinta. ‘Yan matan sun bi samarinsu ne yawon sharholiya, inda a ƙarshe ɗaya ta zubar da cikin da ta yi, yayin da ɗayar kuwa Allah ya tona asirinta, cikin ya ƙi zubewa, tana na haihuwa ko yau ko gobe. Bincikenmu ya tabbatar da cewar ba sace su aka yi ba, dama ‘yan hannu ne suka bi abokan watsewarsu. Ganin asirinsu zai toni ne ya sanadin da suka haɗa baki, suka yi ƙarya an sace su. Tabbas inda ranka za ka sha kallo da mamaki. Sakin wayar Abba ya har yana taga-taga zai faɗi. Da taimakon su mami da ke kusa da shi ya samu ya zauna akan kujera mafi kusa da shi saboda rawar da jikin shi ke yi. Humaira kuwa zuciyarta ke wani irin tafarfasa, ranta idan ya dubu ya ɓaci. Waye wannan ke ƙoƙarin ɓata musu suna a idon duniya? Menene ribarsa? Wannan wace irin rayuwa ce? Daga wannan sai wannan? Waye da wannan aikin? Kai Mubarak, a ina ka samu wannan mummunan labari haka? Da wannan zantuka Abba ne ke yin su lokaci guda cikin rawan murya mai nuni da zallar ɓacin rai. Mubarak da ya ɗauki waya sai ya amsa, Abba, ina zaune na ga an turo group ɗin da nake. Har da ma masu bibiya ta ta inbox suna tambaya ta wai ko da gaske ne. Da na duba na ga an yi forwarding sama da su 50. Wannan yasa na fahimci ko da ba a jima da baza labarin ba, to ya samu karɓuwa ainin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A duniya baka san cewa kana da maƙiya ba, sai irin haka ta kasance da kai. Ina so maganar nan ta tsaya iya mu waɗanda muka sani a gidan nan. Ko da wasa kar a faɗa yarinyar nan ko don yanayin da take ciki. Mu rufe duk wata ƙofa da za ta tsinci labarin. A karɓe wayarta, kuma ku kiyaye ta yadda zancen a gabanta. Ni kuma insha Allahu sai inda ƙarfi na ya ƙare wajen ganin na bi muku haƙƙinku. Ko da a ce abin da na mallaka zai ƙare, sai na sa an binciko mu wanda ya yi wannan aika-aikar, an hukunta shi, ya kuma faɗi dalilinsa na aikata wannan abu. Kowa a gurin ya gamsu da batun Abba. Mami kuwa tunani kawai take yi na waye wannan da ya fita nuna ƙiyayya ga yaran. Fatan ta kar ya kasance wadda take zargi ce. Ta sani tunda har Abba ya ci alwashin ɗaukar mataki akan al'amarin to fa babu fashi. Da wannan aka kashe zancen, amma faran kowa a ɓace. Ko da su Humaira suka koma ɗaki, sun tarar da Umita ta shiga ban ɗaki, wannan ya sanya ta saurin ɗauke wayarta, ta kashe ta ta jefa ta asib. Da Umitan ta fito ma babu wani a cikinsu da ya nuna mata komai. Ita ɗin ma bata lura da yanayinsu ba, balle ta mayar da hankali. Damuwar rashin sahabi ya rinjayi komai, tana buƙatar ganin ta samu nutsuwa ko yaya ne. Tana tsoron ciwon da damuwa za ta haifar mata. Wannan dalili yasa take jin tsoron tambayar su dalilin kiran da Mubarak ɗin yake musu. Sai ta zaɓi yin shiru game da kwanciya ta hau jan carbi. Wasa-wasa sai ga zance ya yaɗu a duniya. Abinka da social media masu jiran ƙiris. Sai ga labari salo-salo ana ta juya shi, hada masu fitowa suna ƙara nasu gishirin suna ƙara yaɗawa. Abin mamaki da tsoro shine, har asalin su Humaira da Umita na kasancewarsu 'ya'yan riƙo a gidan da suke, haka aka dinga yaɗa ana faɗin watakila musguna musu ake yi, ya sanadiyar shiga su karuwanci. Yayin da a wani gefen wasu ke cewa mai yiwuwa son duniya ne ya kai su ga faɗa halin da suka tsinci kansu. Har da kuma waɗanda suke cewa ko da a ce karuwancin suka fita da zummar yi, zai iya yiwuwa mai yiwuwa sun yi ne domin samun maƙudan kuɗaɗe, amma a ƙarshe abokan ta'addar tasu suka cutar da su ta hanyar yi musu fyaɗe. Labarai dai iri-iri akan bayan Allah nan biyu, Humaira da Umita, babu wanda bai yaɗu ba. Mafi rinjaye sun fi aminta da cewar da haɗin bakinsa aka sace su. Ƙalilan ne masu tsoron Allah waɗanda ba su yarda da wannan labarin ƙanzon kurege da ake ta fafutukar yaɗawa ba. Tsinta wannan labari a wurin dangin Umita da na Humaira san bai zo musu da daɗi ba. Hankali tashi Anti Mai Jidda ta duro Kano. Ko kaɗan ba su da labarin Umita na da ciki. A haka ma bata amince ba, sai da ta zo da kanta ta ga Umitan da tulelan ciki. Wannan baƙin ciki yasa har su matai, ta kuma tike lallai sai dai Abba ya bata Umita su tafi. Mami kuwa tashi hankalinta bai wuce na waya da Wizi ya ƙare mata ba, bayan bayyanuwar labarin da ake ta yayatawa. Akan lallai Umita na haihuwa ta bashi ɗan shi, yana so zai kawai gyatumar shi, idan kuwa ta saba zai iya tona asirinta. Wannan dalili ne sa ita ma ta kafe akan Umita ba za ta tafi ba. Anti Mai Jidda ta fusata ainin, ta dubi mami da hawaye jage-jage akan fuskarta, tana mai nuna ta da yatsa. Ke Maryam, ni ba sakara bace kin ji ko? Dube ni da kyau. Idan idanun kowa ya rufe ba a ganin aibinki, ni kuwa Mai Jidda ko ruwan teku zaki shiga, ki wanke jikinki ki fito, ba za ki taɓa sauyawa daga yadda nake kallon ki ba. Don haka tun wuri ki fita daga idanuna na rintse. Idan kuma ke kika yi naƙudar Umita a yau sai ki hana tafiya da ita mu gani. Jin haka sai kawai mami ta saka kuka sosai.
Abba ransa ya ɓaci yayin da Ummita ta kwantar da kai a kafaɗar Humaira tana nata kuka. Hajiya Mai Jidda, ina ganin ƙimar ki. Kuma albarkacin Jamila da abin da ta haifa yasa ban taɓa ɗaga idanu na faɗa miki magana ba. Ko ba komai kina gani na da wannan girman. Amma ba zai yiwu a ce ko da yaushe ki zauna kina kushe Maryama ba. Haba, duk ƙoƙarin da take yi akan Ummita ba kya gani? Me yasa kike nema ki yanke zumuncin da ke tsakanina da diyar ɗan uwana? Ke a ganin ki idan a ce Maryama tana cutar da ita zan zuba idanu na yi shiru ne? Ni ga sakarai? Mami ta ɗan dube shi ta gefen idanu kawai yayin da Mai Jidda ta ji zafin maganganunsa. Alhaji Yusuf, na ji Maryama ba ta cutar da Ummita, amma yau idan har ni na isa da Ummita a matsayin yaya ga mahaifiyarta, ina neman alfarma a wurinka da ka bar min ita na tafi da ita bici. Ka ga yadda abubuwa suka rincaɓe, sunanmu gaba ɗaya ya gama ɓaci. Ba naku ba, ba kuma ga namu ba ‘'yan uwan mahaifiyarta. Da haka ina roƙon arzikinta ka banni na wuce da ita. Ummita ko kusa bata gane ɓacin sunan da antin da ke magana a kai ba. Sai ta yi tunanin ko dan cikin da ke jikinta ne, kuma gashi nan an so sani a gari. Abba kuwa shiru ya yana nazarin maganganunta, da alama sun yi tasiri a zuciyarsa. Gana haka da sauri mami ta dube shi. Yau kenan kana ƙoƙarin ka nuna ba ni na haifi Ummita ba ko? Ƙoƙari kake ka sallama Mai Jidda Ummita ta wuce da ita ko? Kana son nuna min ba ni na haife ta ba. Ashe idan aka ce hakan ta faru da Rehana a kanta, ba za mu iya haƙurin duk abin da zai je ya zo ba? Mu bar ta ƙarƙashin kulawar mu? Lallai ka sani Yusuf, a yau idan ka amince da ɗauke Ummita daga hannunmu, to ka sani cewa ta tafi kenan har abada, ba za ta da a wurina ba. Na kuma gode da nuna min iyakata da kuka yi. Tana kaiwa nan ta juya ta soma tafiya cikin zubar da hawaye. Wannan ya tashi hankalin Abba da masu Ummita. Abban na kiran sunanta ta yi banza da shi. Ita dai Anti Mai Jidda na tsaye riƙe da hannuwanta a ƙirji, tana kallon irin salon makircin mami mai ban mamaki. Da sauri Ummita ta riƙo hannun mami tana kuka kamar ranta zai fita. Lokaci guda tana girgiza kai, amma kalma ɗaya ta kasa fita daga bakinta. Mami ta dube ta cikin hawaye, sai kuma ta shafe gefen fuskarta ta yi murmushin yaudara. Cikin karya da murya ta ce, "Karki damu Ummita, da nan ɗin da can duk ɗaya ne." Sai a sannan Ummitan ta magantu. A'a mami, ki yi haƙuri. Wallahi babu inda zan je. Ke ɗin kamar uwa kike a gare ni. Idan har a duniya zan iya barin mahaifiyata, to kuwa zan iya rabuwa da ke. Kin rungume ni a sada na buɗe idanu babu iyaye. Kin maida ni kamar 'yar cikinki. Kin ƙaunace ni ta kowace fuska. Ni kuwa me zai sa ni zama butulu a gare ki? Ki yi haƙuri da kalaman Anti Mai Jidda. Ta yi su ne saboda tsantsan tausayi da kuma ganin kamar zan fi samun kwanciyar hankali a can. Amma na tabbata ita kanta ta sani kina nuna min ƙaunar da ba don kar na yi wauta ba. Zan ce ta fita da Hana da su Anti Taslim. Anti Mai Jidda ta kasa cewa komai, sai ta yi gum sai kallo. Abba kuwa sai kalaman Ummitan suka kashe mai jiki. Shakka babu gaskiya ta faɗa, kuma ba zai so a yi wa mami butulci ba. Ya dai so a farko ya amince da batun Anti Mai Jidda idan har sauyin wurin zai dawo da walwala da farin cikin Ummita. Humaira ko sosai ta ji daɗin kalaman Ummita, ta tabbata haka ne kawai zai sanyaya zuciyar maman. Sai kawai ta ji Anti Mai Jidda ta sire a ranta. Ita a duniya yanzu ba ta da maƙiyi irin mutumin da zai kushe mami da ƙoƙarinta a kansu. Abin da dai ta fahimta shine ba a iya wa ɗan adam, wannan sai mahaliccinsa. Ba ta san menene ribarta na aibata mamun ba. Murmushi mamun tai tana dubanta kafin ta duba Anti Mai Jidda ta yi mutuwa tsaye. Sai a lokacin Anti Mai Jidda zuciya ta tunzuro ta, ta soma magana tana duban Ummita. Yau kin watsa min ƙasa a ido ko Ummita? Ni kika nuna bani da wani matsayi ko ƙarfi a wajenki ko? Wa, anti dan Allah, ki duba yanayin da take ciki mana. Ki rabu da zancen nan haka. Ina haɗa ki da Allah da ki bar komai har ta rabu da abin da yake jikinta lafiya, idan har da gaske farin cikinta kike nema. Mubarak ke wannan maganar. Don so zancen ya shigo yana kuma sauraron su. Ransa ya ɓaci ba kaɗan ba da yadda Anti Mai Jidda take kushe masa uwa kuma mahaifiya. Amma ya fi jin zafin yadda take neman haifarwa da Ummitan wani sabon ɓacin rai. Jinjina kai Anti Mai Jidda tai tana haɗiye ɓacin ran nata kamar yadda ya nema. Da gaske ta fi ƙaunar samun lafiyar Ummita a yanzu da kuma kwanciyar hankalinta. Wannan yasa ta taka zuwa ga Ummitan ta janyo ta ta rungume. Yadda Ummitan ke kuka haka ita ma take yi. Yi haƙuri, ya isa haka nan. Shikenan, magana ta wuce. Ki zaman ki a nan, za mu dinga waya kin ji? Ummita ta gyaɗa mata kai. Daga haka kuma aka kashe zancen. Abba da Mubarak suka fito don haɗuwa da DPO don tsaurara bincike kan wanda ya yi wannan aika-aikar da ma neman alfarma gurin DPO akan ya fito gidajen yaɗa labarai ya faɗi abin da ya sani kan satar Ummita zuwa yadda aka yi sanda aka je kwato su. Mami kuwa ta ƙara jefa Anti Mai Jidda da murmushin cin nasara, sannan ta juya ta bar falon zuciya ta fara ƙal, yayin da ta bar Anti Mai Jidda da ɗimbin takaici da cizon yatsa. Ta sani addu'a babu abin da bata magani, za kuma ta dage da kai kukanta ga Allah. Wata rana halin mami zai bayyana ƙarara a idanun duniya.
Anta Amarya ta dubi Alhaji bayan gama nuna masa jita-jita da ake ta yaɗa akan su Humaira. Ta ce, yanzu Alhaji, wannan magana ko da ƙarya ce, a yanda sunan gidan na ya ɓace, fi sabilillahi sai ka aminta da auren Fadil da Humaira? Nan da nan Alhaji ya ɗaure fuska ya ajiye wayar. Me kike so ki ce min? Sai na tauye ɗana farin cikinsa akan ƙarya da maƙaryata suke ta yama ɗiɗi da ita? Tattara numfashinsa. Saboda farin cikin ɗanka mu kuma sai a zubar da tamu kimar gidan a idon duniya? Ka san wannan ɓacin sunan kuwa ba iyaka Najeriya ya tsaya ba? Allah kaɗai san inda lamarin ya zaga. Alhaji, ya kamata ka buɗe idanunka sare ka dubi lamarin nan da idon basira. Ni ban taɓa ƙin Humaira ba, saboda ban ga wani abin ƙi a tattare da ita ba, kamar yadda babu wani aibu da ta taɓa yi min. Amma ana magana ne na haɗa zuri'a. Idan ya kasance sai bayan mai afkuwa ta afku, magana duniya ta tabbata gaskiya, sai kuma ka ce za ka sa hannu a kuma ta kai tagumi, ka yi nadama? Shiru Alhaji yayi, maganganun Anta Amarya suka shiga tasiri a zuciyarsa. Da gaskiya yanzu idan zancen duniya ya tabbata shikenan ya haɗa iri da ɓata gari. Anta Amarya ko ganin yayi shiru ta yi murmushin mugunta. Ko ba komai dai alamu sun nuna kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Alƙawari ne ta ɗaukar wa kanta. Yadda Fadil bai auri Murja ba, ya sanadiyar barinta gidan. To shi ma har abada sai ta raba shi da Humaira. Sai ta ga abin da ya ture buzu naɗi. Shikenan antin yara, zan duba zancen. Mu dai yi ta addu'a, kuma mu jira mu ga inda gaskiya za ta yi halinta. Ta sauke ajiyar zuciya ganin ta yi nasara. Haka ne, Allah ya bayyana gaskiyar. Ya amsa da amin. Bangaren Fadil kuwa har tsawon kwanaki 3 da al'amarin ya fasu yake cikin wani irin tashin hankali da bakin ciki. Soyayya da yake wa Humaira ta fi ƙarfin ko daidai da ƙiftawar idanu, ya yi zarginta da fasikanci balle kuma ya aminta da jita-jita da ake yaɗawa. Wannan yasa a ɓangarensa shi ma yasa aka soma bincike akan al'amarin don a gano bakin zaren. Ga bikin babban aminin sa nan da kwana 3, amma haka nan damuwar yanayin ya gusar da murnar bikin a zuciyarsa. Taya mutanen da aka ceto su a cikin wani hali na maye da kuma muguwar rama da baki a cewa yawon duniya suka shiga. Har abada ba zai yarda da wannan ba. Da taimakon wani abokinsa na makaranta wanda yake babban ma'aikacin sirri ne na SS, bincikensa ya dinga zurfi. IBB da ya zuba idanu kawai yana ƙara mamakin wannan zazzafar ƙauna da Fadil ke Humaira. Har shakka yake, kada bayan aure ya zama mijinta ce, saboda shi kam abin ya shallake tunaninsa. Taslim tsaye tana safa da Marwa a ƙuryar ɗakinta, daga ita sai vest, wacce ta ɗage mata saboda girman da cikin ta yi, sai ko ƙaramin shot. Waya ce mana a kunnenta. Burinta kawai antinta ta ɗaga domin ta ƙagu ta ji labari. Har sai da ta kusa katsewa sannan Janna ta ɗaga muryarta a sake. Ko gaisuwa ba su ba, ta gangara inda yake ci mata tuwo a ƙwarya. Anti, ina ta neman wayarki a kashe, na ƙagu na ji daga bakinki. Kin ji labarin da yake yawo a midiya akan su Humaira ko? Anti hala aikinki ne? Wata dariya Janna ta daga ɓangarenta, don ma kafin ta ce komai Taslim ta samu amsar tambayarta. Sai kuma ta magantu. Ni ce nan mai dota. Ai ban fanshi marin da munafukar ƙanwanan taki ta yi min ba. Idan sunansu ya ɓaci a idanun duniya, wa kike tunanin zai aminta da auren ɗaya a cikinsu? Ko a zatanki wancan sakaran Fadil ɗin zai ƙara kallanta? Taslim, ki kwantar da hankalinki. Yanzu na san na gama ɗaukar fansa akan Humaira don uwarta. Ita ko Ummi ta kinga cikin da ke jikinta ya taimaka gurin da jama'a za su yi saurin aminta. Ke tun sa'a da al'amarin na ya faru nake bibiyar kalaman jama'a ina dariya. Mu je zuwa. Taslim ta yi murmushi sosai. Na ji daɗin rabuwar Fadil da Humaira. Na sani ko ya nace akan santa zai wahala iyayen da suka san mutuncin kansu su yarda ɗansu ya auro ta. Amma anti, na ji fa Abba zai sa a yi binciken wanda ya fara yaɗawa don a gano gaskiyar magana. Ba kya tunanin idan aka kama asirinki zai tonu? Janna ta ja tsaki. Nawa aka yi irin haka Taslim? Kin taɓa ganin wanda aka yi nasarar cafkewa? A'a. To ki sa ranki a inuwa tawan, babu abin da za su iya yi. Yanzu ai na kira abin naku na jajanta masa har da kukan shegantaka. Shi ko sai faman godiya da ban haƙuri yake. Suka yi dariya, Taslim har tana riƙe ciki da ya ɗan motsa mata saboda dariya. Ina yin ki sosai antina. Ni ma haka ‘yar uwa. Mamanki ce dai ta matsa min da tambayoyi tun ranar farko, shi yasa nake kashe waya. Wai ita ga mai wayo. Bugar ciki na take wai ta gane ko ni ce na sa a yi, amma na nuna mata ban san komai ba, sai ma da ta faɗa min. Ke ma ina jan kunnenki, ko da wasa karki kuskura ki magana da kowa. Taslim ta amsa cikin jin daɗi da walwala. Kar ki samu damuwa anti, ba ki da matsala da ni. Daga haka suka yi sallama, zukatansu cike fal da annashuwar ƙuntatawa bayan Allah. A kwana a tashi babu wuya cikin ƙudurar Allah. Har dai jita-jita da ake wasu Humaira ta kai watanni 2. A wannan lokacin ƙura ta lafa sosai sakamakon shaidu daga DPO, har ma da shi Abba, da ma waɗanda Abban yi wa tallan gidansa don a ceto yaran nasa.
Likitoci da suka taimaka a rayuwarsu da ikon Allah, da dai sauransu. Duk sun bayyana wa manyan gidajen jaridu abin da suka sani akan zancen, har ma da irin gudunmawar da suka bayar a lokacin. Wannan yasa jama'a suka gasgata, haka nan waɗanda suka aminta sai suka rinjaye waɗanda suke kushe da ƙaryata zancen. Da wannan aka rufe babin Umita da Humaira, aka shiga kuma wani labarin daban, ya zama abin tattaunawa a social media. Amma a ɓangaren Fadil, magana bata mutu ba. Da yana nan akan bakarsa na sanyawa abinci ko mai wannan aikin. Duniya ta san shi, kuma ya ɗanɗani yadda ake ji idan aka ɓata mutum suna. A ƙarshe ma da ya ga ba a samu haɗin kai daga jama'a ba, sai ya sa kuɗi har 500,000 ta hanyar tsohon abokin karatunsa ma'aikacin SS ga duk wanda ya kawo labari ko kuma yake da sanayya da wanda ya aikata laifin. Nan fa jama'a kowa ce burinsa kawai su samu waɗannan kuɗaɗe, a yadda rayuwa ta yi zafi, sun san ba ƙaramin taimako zai musu ba. Lokacin da Mami ta ci karo da wannan sanarwa a wani group ɗinsu na hamshaƙan mata wanda Hajiya Lubna ta buɗe, sosai ta ji hankalinta ya tashi. Ta ji ta ƙara tsanar Fadil, musamman da ya kasance zuwa lokacin Jannat ta gaji da ƙaryata cewar ita ce ta aikata a wajenta, ta fito fili ta faɗa mata cewar ita ce, kuma fansa ta ɗauka. Ta sani, muddin ya kasance Fadil sun ci galabar gano mai laifin, to fa sunan Jannat zai ɓaci, kamar yadda ƙimarta za ta zube a wurin Abba. Wannan ne yasa ta fita daga WhatsApp ɗin ta kira Jannat. Dangin bai fi sau uku ba ta ɗaga. Mami bata jira komai ba ta wuta da magana. Kin karanta labaran da ke yawo? Cikin rashin ba abin muhimmanci ta amsa ‘yar uwarta. Eh, na gani, na karanta, sai me? Mami ta danne jin zafin ire-iren maganganun gatsal ɗin da Jannat take mata a lokuta mabambanta. Ta ce sai ki girbi abin da kika shuka, tunda ba kya shawara da uban kowa idan kika tashi barna. Shi dai Fadil ɗin da kike wa kallon tara saura, gashi na yana shirin ya baki mamaki. Ko kina zaton ƙarfin kusancinmu ya kai ya hana shi ɗaukar fansa a kanki? Tsaki Jannat ta ja. Ni babu wanda ya isa ya kama ni, balle kuma ya ce zai yi min hukunci. Ki ma kwantar da hankalinki kawai. Ni abin ya shafa, kuma nawa hankalin a kwance yake, don haka babu abin da zai faru. Kwafa mami tai. Shikenan, ki yi kuka da kanki duk abin da ya je ya dawo. Daga haka ta katse waya tana sauke numfashi cike da ɓacin rai. Ta rasa yaushe Jannat za ta yi hankali. Ita komai bata iya bin shi da sauƙi ba, sai ta yi garaje. Ai sai ta je ta ji da kunyata da za ta ji a idanun duniya da masu Abba. A can ɗaya ɓangaren kuma Yakubu ne ya dubi Fituwa da murmushin yaudara, bayan ta nutsu tana sauraron abin da zai ce, ya soma magana. Na lura sam zamanki da uwar gida tun farko ba ra'ayinki ba ne, nawa ra'ayin ne. Hakan ya sa na siya miki gidanki daban a can kusa da ‘yar uwarki Taslim. Kin ga ke kaɗai abinki, babu takura. Hakan ina fatan yi miki. Wani daɗi ya kashe Fituwa har ta kasa ɓoyewa, ya bayyana akan fuskarta. Da gaske aikin da ta sa aka yi mata ta hanyar abokiyar karatun sa anti ba ƙaramin ci yake ba. Tunda har gashi na ya soma tunanin kawo mata sauyi a cikin rayuwarta ta hanyar keɓance ta da abokiyar zamanta da nuna bambanci. Ta yi farar da idanu bayan ta rungume shi ta sakar masa sumba a laɓa. Hakan ya yi min sosai fiye ma da zatonka. Yaushe zan koma? Wani daɗi da sanyi suka lulluɓe zuciyar Yakubu ganin ya shawo kanta cikin mugun sauƙi. Ya san da a ce ta san dalilinsa na tashin wannan zancen sauya muhalli da bata fara aminta da hakan ba. Nan da sati ɗaya an kammala komai sai tariya. Yanzu ana aikin ƙarasa haɗa kayan wutar sola ne. Daɗi ya ƙara ƙume ta, ta ji sosai ƙaunar Yakubu na ƙara mamayarta. Bacin ranta na hotunan auren IBB da matarsa Dr. Salma da aka turo a group ɗinsu na hotunan makaranta yawan ku a zuciyarta. Batun karatu dama tun tafiyarta Dubai da dawowarta ta watsar. Yakubu ya nuna baya so, zai wadatar da ita da komai da take so. Hakan ya sa ko a kanta bata damu ba, balle kuma Abba da dama shi ya fi ƙaunar da su zaman aure. Sai dai so a ce ta kammala. Mami ma ganin ‘yarta tana samun duk abin da ya dace na jin daɗin duniya, sai ta share zancen karatun. Allah ya kai mu lokacin. Ya amsa da amin. Daga haka ta miƙe tana faɗin bari ta kawo masa abu mai ɗan sanyi. Shi ko ransa ƙal ganin nan da sati 2 ‘yar Sunu za ta zama mallakinsa matsayin matar aure. A can ɓangaren Umita kuwa, sosai Umita take ihun da ya cika kunnuwanta tana ambaton sunan Allah da ƙarfi. Wannan yasa tana fata a guje, bata ko damu da jinin da yake yawo a tsakar ɗakin ba kamar an buɗe famfo. Ta riƙo kafaɗinta tana jijjiga ta tana faɗin, a'a Umita, kar ki mutu ki bar ni. Za su kashe mu idan suka riske mu a nan. Kin ga ki tashi mu gudu. Rigarta Umita ta damƙa da ƙarfi tana hawaye take faɗin, inna lillahi, kai, kai, Humaira, anya zan rayu? Humaira, ko na mutu kar ki bari a jefar min da gudan jini na. Kar ki bari su nasarar raba ki da ɗana. Ki kira shi da suna Ahmad, sannan ki kular min da shi kamar ina raye. Wayyo Humaira, ga Wizi na. Wai sai ta juya ta dubi Wizi. Riƙe yake da katuwar adda a hannu yana kiran wai fa sai ya raba Umita da jaririn. Kawai sai kuma ta ga jaririn a hannunta. Wizi zai karɓa ta shige gabansa. Sai kawai ta ga mami ta zo ta ture ta.
Ta fuske jaririn a hannun Umita ta danƙa Wizi. Humaira! Humaira! Sunanta da Rehana ke faman kira tana jijjiga ta da iya ƙarfinta ne sanya ta farka daga nauyin baccin da ya kwashe ta akan dadduma. Gaba ɗaya ta haɗa zufa sharkaf duk kuwa da iskar fanka da ke kaɗa a ɗakin. Ta damƙe hannun Rehana, manyan idanuwanta suka ƙara girma har hakan ya kaɗa hanjin cikin Rehana. Tsoronta kada dai aljanun Humaira ne suka tashi. Cikin rawar murya ta ce, "Lafiyarki kuwa? Ina Umita?" Ta nuna mata ƙofar ban ɗaki. Wanka ta shiga. Sai a lokacin ta sauke doguwar ajiyar zuciya cike da tunanin irin wannan mafarki. Mai kuma ya haɗa Wizi da Mami? Ta yi ɗan nisa a tunani, muryar Rihana ta ƙara katse ta. "Mami ta ce ki shirya ku yi abin kari. Sannan ki ɗora Sista Taslim farfesu, ta haifi ya mace suna asibiti. Yanzu za mu wuce da mamun. Idan an kammala ta ce ki ba yaya Kasim ya kawo." Humaira ta gyaɗa kai. "To, Allah ya raya, ki gaida min ita." Rihana ta amsa ta fita daga ɗakin. Daidai lokacin Umita ta fito daga ban ɗakin. Baiwa Allah duk ta rame, sai ciki da ya ƙara fitowa. Bai fi saura sati 2 ta shiga watan haihuwarta ba, hancinta duk ya buɗe. Ta dubi Humaira tana ɗaga ruwan wanka. "Anti Taslim ta haihu, na ji kamar haka Rihana ta ce." Gyaɗa kai Humaira ta yi, jikinta a sanye cikin tunanin mafarkinta. Ummita cikin mafarkinta tana so da ƙauna abin da za ta haifa, har tana ba da amanarsa. Amma kuma wannan ta tsani ma a yi mata batun abin da za ta haifa, duk kuwa da rayuwar da take gudanarwa makale da shi a jikinta. Ummita da ke tsane jikinta tana kallon Humaira ta cikin madubi da ta zuba mata ido ta yi ɗan murmushin yaƙi. "Kallo na kike kamar kina ban kwana da ni. Zan mutu wajen haihuwa ko?" Magana ta ta girgiza zuciyar Humaira sosai. Ta ji nan da na hawaye sun cicciko mata idanu, ta kau da kai daga dubanta. "Allah ya kiyaye, haka ma ba za ta faru ba da yardar Allah. Dan Allah ki daina yawan irin waɗannan kalaman, ba su da daɗi. Ke dai ki yi addu'a rabuwa lafiya da abin da ke cikinki." Murmushi kawai Ummitan tai, wanda Hausa ake kiran shi da yaƙe. Daga nan bata ce uffan ba. Ita ma Humaira ba ta son zancen, don haka ta miƙe ta ɗauki zani da brush ta nufi banɗaki. Tabɗija. Abokan hira, me kuke tunanin wannan mafarki na Humaira yake nufi? Ga dukkan alamu mami ma tana tsaka mai wuya saboda barazanar da Wizi ke mata. Shin da gaske Wizi na sa abin da Umita za ta haifa? Ko ko dai yana sa ya karɓi yaron ne da wata manufa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.